Mahaifiyarsa ta tilasta masa ya saki matarsa, sai ya sake ta halin shi har yanzu yana son matarsa. Yaya matsayinta? Tana nan a matarka. Ba wanda ya ce mahaifiyarka ta tilasta ma ka saki matarka. Ita tilasta aka sake ta? Malamai ba su yadda mahaifiya ta tilasta maka ka saki matarka ba, amma za ta iya baka shawara in ba ta da kirki, amma ba za ta yi maka tilas ba. Akwai littafi da aka wallafa sunansa Da'atul Walidaini fi Talaq. Amma mahaifi in ka tabbatar mutumin kirki ne kuma da gaskiya ya ce ka saki matarka, to ka sake ta, saboda hadisin Umar da Abdullahi dan Umar. Sayyidina Umar, ɗansa Abdullahi bin Umar ya yi aure. Kun sa Abdullahi dan Umar ba zai auro mace ta gajan ba, kuma Umar ba zai sa a saki mace mutuniyar kirki ba. Sai ya ce ma Abdullahi dan Umar, sake ta, saboda ya ga bata dace da shi ba. Shi kuma ya ce ba zai sake ta ba. Ya zo ya gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, je ka ka sake ta, tunda Umar ya ce ka sake ta, je ka sake ta. Annabi ya tabbatar da shawarar Umar. Da haka Abdullahi dan Umar ya je ya saki matarsa tana al'ada. Sai Umar ya dawo wajen Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Rasulallah, ɗana ya saki matarsa tana al'ada. Sai ce, je ka ka umarce shi ya dawo da ita, ya dawo da ita har sai ta yi tsarki daga wannan jinin da aka sake ta, ta kuma yin wani jinin, ta kuma yin tsarki. To daga nan ne ko ya sakin ko kuma ya riƙe ta. To a nan ne ma ya jawo saɓanin malamai akan sakin mace tana cikin jinin al'ada ya yi ko bai yi ba. Kun ji inda matsalar ta taso, daga uba ne ya sa ɗansa ya saki matarsa saboda gaggauta zartar da umarnin, ya je ya sake ta tana al'ada. Amma uwa ba za ta ce ka saki matarka da 'ya'yanta, kuna zaman soyayya, kuna zaman ƙauna, saboda an ziga ta ko kuma an ɓata mata rai, ta sa a kori 'yar wata ta tafi gidansu tana zawarci, ta wargaza gida. To kaga wannan ba za a yi mata biyayya ba. Sai ka ce mata to kawai. In kaga ta matsa, sai ka ce wa mata ki je gida ki zauna sai ta huce. Ita uwa akwai ta da saurin hucewa. In ka zo ka fashe mata da kuka, ta ce me ya faru? Ka ce to babu kin ce in saki mata ta, ya zan yi? Ta ce a ni na ce wallahi raina ne ya ɓaci, ya haƙuri. To kaga dama baka sake ba, sai ka je ka dada matarka. Yanzu wani da babarsa ta matsa sai ya saki matarsa, sai ya gudu. Aka ta ne uwar ta sa aka ta neman sa, aka ce ai ba a gan shi ba. Wani ya ce ina jin ma fa ya mutu. Ta ce ya mutu, dan Allah an ku gan shi ku ce na janye, dan Allah ya dawo. Dama zuwa ya buya a wani guri kawai sai ya dawo. Ta ce haba kai kuma ya za ka yi haka? Ta ce to ai baba kawai na ga za ki kashe ni ne shi yasa. Ai uwa tana da saukin hali. Malam ka lallaba ta, amma kaka saki matarka. Ya kai kurma. Na ba wa mijina bashin sadakin aurenmu shekaru 11 da suka wuce, ya ƙi biya na. In na yafe masa ya yafu? Gaskiya ya kamata ya baki ɗan wani abu a ciki, don mazhaban Malikiya sun ce ba a yafa sadaki gaba ɗaya. Ya ɗan kawo ko rabi ne sai a yafe masa rabin. Amma a ce bai ba da komai ba har yau, shi ma bai kamata a ce har an shekara 11 ana bin sa bashin sadaki ba. Kuma kun ga da ya mutu fa a haka, kafin a raba gadonsa sai an fara cire mata sadakinta don bashi ne. To amma ki ce kin yafe masa rabi, ya kawo rabi. Kaji ta ji daɗin zaman auren, tana son ta yafe. Da bata ji daɗin auren ba za ta sai an biya ta wallahi duk abin da za a yi. Malam, jin wa'azinka ya sa min sha'awar karatu. Shekaru na 18 ba ni da hadda ko izu. To me ya kamata na yi? Ka je ka haddace Qur'ani. Tun yanzu baka da hadda ko izu, ai kaga Qur'ani shine matakin farko na neman ilimi. Da haka ka nemi malaman nan masana Qur'ani, ko ka nemi alarama an tashi ya gaya maka ya ake haddace Qur'ani a iya wannan shekarun. Malam, akwai fridge a office ɗina, ko zan iya sa lemon fiwa wata don in kawo gidana mu sha ruwa da shi? Wato shi fridge ɗin na office ne ko kwanaka ne? Na office ne. Tunda na office ne, a ofishinka aka saka don kai kai amfani da shi ko? To me dan ka sa kuma ruwa a ciki? Dama kai aka sawa. Da motar da gwamnati ta baka, da ofishin da ta baka, mutukar ba firij din zaka ɗauka ka kai gidanka ba, dan ka sa ruwa ka sa lemo yayi sanyi ka tafi da shi gida, ai ba wani abu ba ne. Wannan yana cikin aikinka. Sabanin a ce firij din zaka ɗauke gaba ɗaya ka mai da shi gidanka, amma amfani da shi dama dan kai kai amfani da shi aka saka maka. Duk kayan da aka sa maka ofis, da esinka da firjinka da motarka da kayan aikinka, duka an sa ne kai don ka ji daɗi ka yi wa gwamnati aiki, ba don ka ɗauke ka kai shi gida ba. Da ka amfani da sanyin ba laifi ba ne.
Kuma wannan ya nuna mutane suna jin wa'azi, tunda har ruwan sanyi ma yana tsoron kada ya sha wanda ba bai halatta ba. Ga 50,000 daga Hajiya Samira Sadiq, Allah ya ji kan iyayenta. To Hajiya Samira, Allah ya ji kan iyayenki, Allah kuma ya karɓa miki wannan sadaka ta 50,000 da kika wa marayu. 1,000 daga wani bawan Allah, ya ce shi ma a saka a asusun marayu. 1,245 ya ce a sa shi a cikin addu'a. Yadi 5, turmin zani ɗaya daga wani bawan Allah ko ta baiwa Allah, Allah biya musu bukatunsu. Butoci 10, turmin zani da 200. Allah ya mare min gidaje na sakamakon ra'in gidaje na. To wata za ta shiga addinin Musulunci. Daga ina kike? Daga ina? Ina kenan? Nan kusa ne? Oke, Taraba. Kin zo zaki musulunta da yardarki da amincewarki, ba wani ya miki dole ba. To gaya miki kalmar shahada sai ki faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulu. Kin ce daga yau na shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yarda? Kin ce kin shaida Annabi Muhammadu banzan Allah ne da Allah ya aiko shi da musulunci. Kin yarda? Kika ce daga yau kin shaida Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba dan Allah ba ne. Kin yarda? To wannan ne ya mai da ke musulma. Ya sunanki yake? Sunanki? Barsheba. To a ban miki Barsheba din? A ci gaba da kiranki Barsheba musulma? Kina son a musanya miki suna? Wane suna ke so a musanya miki? Wanne? Nana Khadija. Ta ce ta ji tana son a sa mata Nana Khadija. Wato kin zaɓo sunan mata farko da ta fara shiga musulunci. Mutuniya arziki, mutuniya kirki, ya aljanna. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta farko. Allah ya baki aiki da juriya irin na Nana Khadija. Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Shekarunki nawa? 19. To ai magana ta ƙare. Saboda haka ga 'yan kwamitin nan mu nan, za ki je su miki bayanin musulunci, sannan za su koya miki addinin musulunci. In kina da matsaloli duki musu bayani. 'Yan uwa mata ne, 'yan uwanki malamai ne, malamatul ula, malamatul saniya, malamatul rabi'a, khamisa, duka suna nan masu karatu, za su koya miki addinin musulunci. Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Butoci guda 10, turmin zani 200, ita Allah ya mayar min gidaje na sakamakon rayuwa. To ban gane ba. Oke, yana da gidaje na diya sai da su sakamakon rayuwa, shi da yake so Allah ya dawo da waɗannan gidajen. To Allah ya dawo da su. 200, mahaifiyana a cikin wani hali, Allah ya warware mata. To Allah ya warware mata. Akwai masu bukatu daban-daban, marasa lafiya, masu neman jari, masu neman ilimi, masu neman aiki, masu neman lafiya. Allahumma inna nas'aluka min alkhair kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin, wa na'udhu bika min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin, wa nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa ibaduka as-salihun, wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'adhaka minhu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa ibaduka as-salihun, wa ma qadayta lana min qada'in faj'al aqibatahu rushda. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.